Ranar 15 ga Maris shekarar 2014, aƙalla mutane 16 suka rasu a turmutsutsun neman aikin immigration. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. Domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe, ku biyo mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. A rana irin ta yau ne, wato 15 ga watan Maris na shekarar 2014, aƙalla mutane 16 suka rasu a turmutsutsun neman aikin hukumar immigration ta ƙasa. Hukumar kula da shige da fice ta ƙasa, wato Nigeria Immigration Service ce ta gayyaci matasa masu neman aiki su 675,000 a faɗin ƙasar nan domin tantance su. A cewar hukumar, tana da guraben ɗaukar ma'aikata 4,000, amma dubunnan mutane sun biya kuɗin neman aiki ₦1,000 kowannensu. Don haka hukumar immigration ta gayyaci matasan su hallara a manyan filayen wasa da ke jihohinsu sanye da fararen soci da gajerun wanduna domin tantancewa. A rana irin ta yau kuwa, wato 15 ga Maris 2014, matasan nan suka hallara kamar yadda aka umarce su. Sai dai rashin tsari da cunkoson al'umma ya haddasa turmutsutsu da turereniya da mutane da dama suka rasu sanadiyar rashin iska, matsa da kuma tattake su da aka yi. A hukumance dai an tabbatar da rasuwar mutane 16 tare da jikkatar wasu da dama, amma shaidu da 'yan jaridu sun rawaito cewa asarar rayukan ta zarta haka. A babban birnin tarayya Abuja, an cusa mutane 64,000 cikin babban filin wasa na National Stadium wanda ke iya ɗaukar mutane 60,000. Turereniyar da aka yi ta shiga filin ce ta sa aka kashe mutane bakwai nan take tare da jikkata fiye da 50. Sai dai uku daga cikin waɗanda suka jikkata su ma sun riga mu gidan gaskiya bayan da aka kwashe su zuwa babban asibitin ƙasa da ke Abuja. Duk da haka, an ci gaba da tantance waɗanda suka samu shiga filin. A jihar Edo, tun ƙarfe 6 na safe masu neman aikin su 28,000 suka fara tururuwa zuwa filin wasa na Samuel Ogbemudia da ke Benin City. Zuwa ƙarfe 10 na safiya wuri ya hargitse. Don haka sojojin da ke lura da fili suka fara harba harsasai sama wai don su tabbatar da nutsuwar mutane. Nan take wuri ya yamutse, aka kashe mata huɗu, uku masu ciki, ɗaya mai goyo, sannan aka jikkata wasu mutanen 50. Zuwa ƙarfe 2:15 na rana aka shiga aikin tantance masu neman aiki, amma dai ba a kammala ba, gwamnati ta sanar da dakatar da shirin. A jihar Niger kuwa, a makarantar sakandaren Jeka Ka Dawo ta 'yan mata da ke Minna, aka ce masu neman aikin su hallara. Tun ƙarfe 7 na safe mutane 11,000 suka cika harabar makarantar, amma mutanen da suke layin neman shiga wurin sun miƙe ɗoɗar tsawon kilomita 2. Nan fa wasu suka fara gunagunin ko yaya za a yi da su. Sakamakon haka, jami'an immigration suka harba hayaƙi mai sa hawaye. Wannan ta sa wuri ya hargitse, aka kashe mutane uku, mutane huɗu kuma aka kai su gargara. A jihar Rivers, hukumar immigration ta ce ta gayyaci mutane 25,000 ne zuwa filin wasa na Port Harcourt mai cin mutane 16,000. Sai dai kakakin hukumar a jihar, Bison Aban, ya ce fiye da mutane 40,000 ne suka hallara. Ƙarfe 10 na safe aka buɗe ƙananan ƙofofi biyu domin tantance masu shiga, amma sai jama'a suka danno da ƙarfi, na baya suka take na gaba. Ganin haka sojoji suka fara harbi sama wai don a yi ladab a shiga cikin nutsuwa, amma sai wuri ya ƙara da malmalewa. Kafin ƙura ta lafa dai, mutane biyu sun rasu nan take. Bayan da aka kwashi waɗanda suka jikkata ranga-ranga zuwa asibiti, uku daga cikinsu suka cika. A jihar Kano, lokacin da masu neman aikin suka yi kukan kura kan ƙofar shiga filin wasa na Sani Abacha, sai da mutane bakwai suka jikkata. Amma Allah ya taƙaita, ba a samu labarin wanda ya rasu ba. Haka abin ya kasance a sauran jihohin Najeriya, inda ba a samu rasuwa ko jikkata ba, amma aka shaƙe filayen wasa cikinsu da bayansu da masu neman aiki. Hatta wurin rubutu ya gagara, kai karɓar takardar rubuta jarabawa ma sai da ƙarfin tuwo. Wannan lamari ya jawo cece-kuce da tofin alatsi ne a faɗin Najeriya. Amma washe gari, ministan harkokin cikin gida Patrick Abba Moro ya ce duk abin da ya faru laifin masu neman aikin ne, don su ne ba su bi ƙa'idojin da aka shimfiɗa musu ba. Sai da 'yan gwagwarmaya suka sako shi gaba, sai majalisar dattawa ta gayyace shi domin tantance aya da tsakuwa a ranakun 27 da 28 ga watan Maris na shekarar 2014. A nan ne ya amince da cewa ya yi kuskure, amma ya nemi afuwa tunda a cewarsa ya ɗauki matakin gayyatar duk waɗanda suka cancanta ne saboda kaucewa tsarin hannu ya san na gida da aka saba yi wurin ɗaukar aiki a Najeriya. A nasa ɓangaren, shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya soke wannan jarabawar, sannan ya ba da umarnin duk wanda ya rasu a nemi 'yan uwansa su kawo mutane uku, ciki har da mace guda da za a ɗauka ba tare da jarrabawa ba a madadinsu. Sannan kuma duk waɗanda suka jikkata har aka kai su asibiti, to a ɗauke su aikin nan take. Haka kuma ya umarci kamfanin Drexel da hukumar Immigration ta baiwa kwangilar shirya ɗaukar ma'aikatan ya mayarwa da matasan kuɗin cike fam da suka biya. Bayan da Goodluck Jonathan ya faɗi a zaɓen 2015, hukumar EFCC ta gurfanar da Abba Moro gaban shari'a a watan Fabrairun 2016 bisa tuhumar almundahana lokacin shirya wannan ɗaukar aikin. Amma cikin watan Afrilun 2022, babbar kotu da ke Abuja ta wanke shi daga wannan zargi bayan da ya zama sanata tun shekarar 2019. Ko da yake dai akwai babbar sakatariyar ma'aikatar cikin gida Anastasia Daniel Nwobia, kotun ta same ta da laifin sakacin gaza tabbatar da tsarin ba da kwangila ga kamfanin da ya shirya ɗaukar aikin. Don haka, kotu ta yanke mata hukuncin koyarwar tilas a ɗaya daga cikin makarantu huɗu da ke ƙarƙashin ma'aikatar harkokin cikin gida tsawon shekara guda. Sannan a yanke mata rabin kuɗin fanshonta tsawon shekaru 5, kuma kotu ta haramta mata riƙe muƙamin siyasa tsawon shekaru 5. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.